Ga kanun labaran duniya. Yau an wayi gari ba tare da kaiwa juna hari ba tsakanin Isra'ila da Iran, kwana guda bayan shirin tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta a tsakaninsu. 'Yan bindiga sun halaka sojojin Najeriya akalla 15 cikin wani sabon hari da suka kai a iyakar jihar Kebbi da Neja. Wani kusa a gwamnatin shugaban Kamaru, Issa Tchiroma Bakary, ya mika takardar murabus ɗinsa akalla watanni 4 gabanin zaɓen shugabancin ƙasar. Jama'a, assalamu alaikum. To, alamu na nuna da cewa an cimma nasara a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta ta shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta tsakanin Iran da Isra'ila, gani yadda babu wani ɓangare daga cikin masu rikici da junansu da ya kaiwa wani hari, lamarin da ya kawo yanzu ake ganin sun kawo ƙarshen yaƙin nasu. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A jiya Talata ne dai yarjejeniyar ta fara aiki bayan sanar da tsagaita wuta da shugaba Donald Trump ya yi a cikin daren Litinin. Kuma tuni kowane ɓangare tsakanin Iran da Isra'ila ya ikirarin samun nasara a yaƙin na kwanaki 12 da suka yi, inda Amurka ta taimakawa Isra'ila wajen kai hari cibiyoyin sarrafa makamashin uranium ɗin Iran. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai Trump ya yi ikirarin cewar Amurka ta yi amfani da manyan bama-bama wajen lalata shirin Iran na ƙera makamin nukiliya. A wata zantawa da aka yi da wakilin Trump a yankin Gabas ta Tsakiya, Steve Witkoff, a cikin daren jiya Talata, ya ce duk da cewa ba kai tsaye ake tattaunawa tsakanin Amurka da Iran ba, amma kuma ana samun ci gaba wajen cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta tsawon lokaci. Dama dai a ranar 13 ga wannan watan ne Isra'ila ta kai hari cibiyoyin sarrafa makamashin nukiliyar Iran, sannan kuma ta kashe mata manyan kwamandoji da kuma masana kimiyyar nukiliya. Sai dai 'yan sa'o'i kaɗan Iran ta maida martani kan cibiyoyin tsaro da biranen Isra'ila.
To, wani babban jami'in sojin Amurka ya shaida cewa mayaƙan Huti na Yemen na iya kasancewa babbar barazana ga ƙasar duk da yarjejeniyar dakatar da kawai juna hari da Amurka ta cimma da su a watan da ya gabata. Laftana Janar Alexis, wanda shine babban daraktan tsara ayyukan rundunar sojin saman Amurka, ya bayyana hakan ne a zauren majalisar dokokin ƙasar. A baya-bayan nan Amurka ta naɗa shi a matsayin kwamandan rundunar sojin ƙasar mai kula da shiyar Turai. Sojojin Isra'ila sun halaka mutane 46 a zirin Gaza jiya Talata, yayin da wasu suke tsaka da karɓar tallafi, kamar yadda majiyoyi da dama suka tabbatar. Wannan harin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ciki da na wajen ƙasar ke sukar tsara rabon kayan tallafi da wata hukuma da ke samun tallafin Amurka ke yi. Kakakin ƙungiyar kare fararen hula a yankin, Mahmud Basal, ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai FT cewa mutum 21 sun mutu ne a harin da Isra'ila ta kai wajen rabon kayan abincin a tsakiyar Gaza, sannan wasu 150 kuma su jikata. Ɗaya harin wanda ya laƙume rayukan mutum 25 Isra'ila ta kai shi ne makamancinsa a yanayi irin wannan a kudancin Gaza. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya nanata roƙonsa ga ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO na su ƙara azama wajen taimakawa ƙasar Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Zelensky ya yi wannan kiran ne bayan isa birnin Lahe a ƙasar Netherlands domin halartar taron yini biyu da ƙasashen ƙungiyar ta NATO suka fara a jiya. Cikin kalamansa, shugaban na Ukraine ya buƙaci mai da hankali wajen tallafa musu da makamai masu linzami, ciki har da jirage marasa matuƙa. Gade kaɗan daga cikin kalamansa.
Co-production of drones.
A game da samar da jirage marasa matuƙa, wannan ne abu mafi mahimmanci a wannan yaƙi. Yanzu kuna gani, Ukraine ta samu ci gaba sosai a fannin fasaha a yayin wannan yaƙi. Muna da waɗannan fasahohi kuma a shirye muke mu nuna wa aminanmu domin ceto Turai. Saboda mun ga Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuƙa da Koriya ta Arewa da Iran, shi ya sa mu ma ya kamata mu ɗauki alhakin tsaronmu.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. To, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara jefa shakku a zukatan abokan ƙawancensa na ƙungiyar tsaro ta NATO kan yiwuwar ba su kariya yayin da wata matsala ta tunkare su. Trump, wanda isa a taron ƙungiyar tsaro ta NATO jiya Talata a birnin Lahe na Netherlands, ya buƙaci takwarorin shi da su ɗauki matakan kare kansu da zara an tunkare su. Da aka tambaye shi kan ko zai mutunta yarjejeniyar kai wa juna ɗauki, sai kada baki da cewa ya danganta da iya fahimtar mutum.
To bayanai daga Najeriya na nuna cewa sojojin ƙasar 15 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin kwantan bauna da 'yan bindiga suka kai musu a wani wuri da ke daf da iyakar jihar Kebbi da kuma Niger a tsakiyar ranar jiya Talata. Tuni aka kwashe garwakin sojojin da suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka samu raunuka zuwa yankin Mariga na jihar Niger inda sansaninsu yake. Faruk Muhammad ya buna ɗauke da ƙarin bayani.
Mazauna yankunan da ke a wani yanki na Danko Wasagu sun tabbatar mana da cewa da misalin ƙarfe 11 zuwa 12 na jiya ne 'yan ta'addan suka kunno kai daga yankin arewa maso gabashin yankin Mariga da wani yanki na Danko Wasagu mai makwabtaka da wasu yankunan jihar Zamfara da Kaduna, kamar yadda wannan malami da ke so a saka sunansa yake cewa.
Kai soja 16.
A ina ne abin ya faru?
Nan Bangi, hanyar Mangwaro.
Majiyoyin karkara sun tabbatar da ganin yadda aka kwashe gawawakin sojin da suka mutu sakamakon harin bazata da 'yan ta'addan suka kai musu a wata mota ƙirar kanta. Shugaban karamar hukumar mulkin Mariga, Honorable Abbas Adamu Kasuwan Garba, ya tabbatar da aukuwar harin da kuma kisan sojin da ya ce ba su kammala tantance yawansu ba.
To kafin mu shiga ciki, Faruk, to amma tun da har yanzu ana kan battling, saboda dai ɓangaren casualties ka ga ba mu san me ke cike ba tun da yanzu ake kan wajen tantancewa.
Sai dai mutane suna faɗin cewar soji 16 ne aka kashe kuma.
A ana kan tantancewa, wasu na can ma yanzu haka wajen dudubawa.
To sai dai shugaban karamar hukumar ya nemi mutane yankin da su kwantar da hankalinsu.
Mutane su kwantar da hankalinsu saboda an kawo musu ɗauki ta sama, kuma daga nan Kwantagora Barracks aka taimaka da ƙarin sojoji domin su ƙara ma waɗanda ke fagen dagan ƙarfi.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai ba a bayyana ko harin ya halaka mutanen gari ba. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Babban sufetan jami'an 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce an kama mutane 53 waɗanda ake zargi na da hannu a hare-haren baya-bayan da aka kai a jihohin Benue da Plateau, inda gwamban mutane suka mutu, wasu da dama suka samu raunuka. Yayin da yake magana a gaban 'yan jarida a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, Kayode ya bayyana harin da aka kai a Yelwata na Benue ranar 13 ga wannan watan da na ta'addanci da aka daɗe ana shiryawa. Sufetan ya kuma ƙara da cewa 26 daga cikin mutanen ana tuhumar su da hannu a harin Yelwata, sauran 22 da kuma mutum biyar an fi danganta su da harin da aka kai a Plateau. Ministan ƙwadago da kuma koyar da ilimin fasaha na ƙasar Kamaru Issa Tchiroma Bakary ya yi murabus daga mukaminsa a jiya Talata. Issa Tchiroma ya share tsawon shekaru 20 riƙe da mukamin minista, kuma wannan murabus na nuni da cewa ya kawo ƙarshen ƙawancen da jam'iyyarsa ta FSNC ke yi da shugaba Paul Biya. Ibrahim Malam Cilo na ɗauke da ƙarin bayani.
Kusan a iya cewa wannan murabus ɗin bai ba kowa mamaki ba, ganin yadda nan da waɗansu 'yan kwanaki aka ji kalamansa kamar mai shirin raba gari da shugaba Paul Biya. Don ƙona da makonni 2 da suka gabata an jiyo shi a birnin Garwa gaban ɗimbin magoya bayansa yana sukar ƙawancen shekaru 43 na mulkin Paul Biya, wanda ya ce bai amfane su da komi ba. A game da waɗannan dalilai ne tsofan ministan Issa Tchiroma ya ce ba zai ƙara yin kira a sake zaɓen Paul Biya ba, wanda a ganin sa shine ummal aba'isan matsalolin jama'ar arewacin ƙasar ta Kamaru. Ya ba da takardar murabus ɗin nasa ne ga firaministan ƙasar ta Kamaru a jiya Talata a wata ganawa da suka yi ta sama da awa guda, wanda wata majiya ma ta shaida cewar tuni wasikar ta isa fadar shugaban ƙasa. Da wannan murabus da minista Issa Tchiroma ya yi, Paul Biya ya yi asarar wani babban jigo a wannan yanki da ake kallo a matsayin wani rumbun ƙuri'u watanni 4 kafin a je zaɓen shugaban ƙasa. Ana ga abin da ya rage ma Issa Tchiroma shine bayyana kansa a matsayin ɗan takara a zaɓe mai zuwa, don an ce kwamitin zartaswa na jam'iyyar shi FSNC zai gudanar da wani taro a ranar Juma'a mai zuwa.
Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Ƙungiyar kare hakkin bil'adama Human Rights Watch ta ce wasu da ake zaton mayaka masu ikirarin jihadi ne sun yi awon gaba da akalla yara 120 a lardin Cabo Delgado na ƙasar Mozambique. A cikin sanarwar da ta fitar jiya Talata, Human Rights Watch ta ɗaura alhakin sace mutanen akan ƙungiyar Al-Shabaab mai mubaya'a ga ƙungiyar IS, domin saka su a ayyukan ƙarfi ko kuma amfani da su a matsayin mayaka tare da cilasta wasu su yin auren dole. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI, kuma ku ci gaba da bibiyar mu Domin ka muku wasu labaran, musamman ma a shafukanmu na sada zumunta irin su wato TikTok da Instagram da YouTube da dai sauransu. To, ƙungiyar agaji ta ICRC wadda ke aikin yankin arewa maso gabashin Najeriya ta bayyana damuwa da yarjejeniyar wasu janyewar wasu ƙungiyoyin agaji da ke bawa 'yan gudun hijira tallafi a yankin. Babban jami'in yaɗa labaran ƙungiyar a Najeriya, Aliyu Dawobe, da ke ziyara aiki a Lagos, yana yi mana ƙarin bayani dangane da halin da suke ciki a tattaunawa su da Bashir Ibrahim Idris.
Malam Aliyu Dawobe, babban jami'in hulɗar jama'a na ƙungiyar agaji ta ICRC. Shin me ya kawo ka Lagos?
To, alhamdulillahi, abin da ya kawo mu Lagos shine na ɗaya mu gana da gidajen yada labarai a nan Lagos, mu tuntuɓe su, mu shaida musu irin ayyukan da muke yi a Najeriya, musamman arewa maso gabashin Najeriya, da kuma mu horar da su akan ba da taimakon farko kafin a kai mutum asibiti. Mun lura cewa wani lokaci 'yan jaridu kamar mu suke a yayin aikinsu, aikinsu kullum yana cikin haɗura da sauransu. Mu ma haka muke so, mukan yi ƙoƙari mu horar da su akan wannan taimako na farko, abinda ake kira first aid, domin idan wani abu ya same su a yayin aikinsu za su iya ba da taimako ko ma kansu ko ma abokan aikinsu ko ma dai wani daban wanda ke kusa. To, wannan shine makasudin zuwan mu Lagos.
To, kowa ya san wannan ƙungiya ta ICRC na taka gagarumar rawa musamman a arewa maso gabashin Najeriya, inda ake fama da tashe-tashen hankula sama da shekaru 10. Wani hali ake ciki a wannan yanki yanzu?
Aikinmu yana ci gaba. Muna aiki a jihohi guda uku wanda rigiman tafi shafa, jihar Adamawa da jihar Borno da jihar Yobe. Nan ne muke da ofisoshi waɗanda muke aiki. Har yanzu akwai dubban ko miliyoyin 'yan gudun hijira, har yanzu akwai miliyoyin mabukata. Ƙididdiga ta nuna cewa mutane fiye da miliyan 8 suna da matuƙar buƙata a arewa maso gabashin Najeriya, kuma ƙididdiga ta nuna cewa fiye da mutum miliyan 2.5 suna gudun hijira har a halin yanzu. To, kaga wannan babban fitina ce a wuri. Muna ƙoƙarin ayyukanmu yadda muka saba, aikinmu na taimakawa mutane don rage wahalhalun da suke fama da su a wannan yanayi na yaƙi da ya fi shekara 15 ana fama da shi a arewa maso gabashin Najeriya. Wannan shine muke yi, taimaka musu ta wajen gano 'yan uwansu da suka rabu, taimaka musu wajen ba su ko taimakon iri na shuka don wasunsu sun sami mazauni za su iya yin noma yadda suka saba. Mu taimaka musu da iri, mu taimaka musu da magunguna a asibitoci. Ƙungiyar Red Cross suna da asibitoci fiye da guda 16 da muke ba da magunguna, ƙananan asibitoci na local government da muke ba da taimako, musamman ƙaramin asibitin mu da a Michika. A garin Biu akwai irin wannan asibiti. A Damaturu mun miƙa ma gwamnatin jiha a asibiti na gadaje 80 wanda musamman don a taimaka ma yara masu fama da ciwon tamowa idan suka fito daga wuraren da suke.
A 'yan baya bayan an samu ƙauracewa wasu ƙungiyoyi da suke taimaka muku wajen gudanar da waɗannan ayyuka saboda katsewar kuɗi ko tallafi da suke samu. Ya nauyin yake a kanku?
Gaskiya wannan abin babban abin damuwa ne a gare mu. Kafin yanzu akwai ƙungiyoyi daban-daban da suke aiki wanda yake kamanceceniya da namu.